Bari nuna muku hanyar da za ku gano bayanan baƙuwar lambar da aka kira ku da ita. Wani lokacin ana samu a kira ka da baƙuwar namba kuma baka da saving number, amma ka kasa gane waye ya kira ka da wannan lambar ko waye sunansa ko kuma daga ina yake. To idan kuka tsaya ku kalli bidiyon nan tun daga farko har ƙarshe, zan nuna muku yadda za ku gane bayanin wannan lambar da aka kira ku da ita. Abu da za ku fara yi da farko, ku shiga cikin Telegram ɗin naku. Ku tabbatar kuna Telegram, sai ku shiga wajen search, sai ku yi search Truecaller. Zai fito, shine za ku gan shi mai aƙalla followers ko users miliyan 2 da wani abu. Sai ku danna start ɗin nan. Bayan kun danna, to kafin ya kawo muku nan, zai kawo muku inda za ku yi joining group ɗinsu, to sai ku yi join. Daga nan zai kawo muku nan, to a yanzu za ku iya sa number da kuke so ya ba ku bayaninta. Yanda ake sa number, za ku danna wannan alamar dai, wato wajen rubutu, wato sai ku zo ku rubuta +234. Idan number ta Najeriya ce, +234 ce, sai ku rubuta number, misali gashi kamar haka. Bayan kun shigar da number, kawai sai ku danna wannan alamar ta nema. Daga nan number za ta buɗe kamar haka. Wanda ga bayanan nan, ga number nan, ga country nan Nigeria, sannan ga sunan da yake kan account ɗin, ga address ɗinsa nan, ga sunansa nan wanda yake amfani da shi. Wannan na yi misali da number ta ne. To wannan hanyar ita ce za ta bayyana muku sunan wanda ya kira ku da wannan number wanda ba ku da saving ɗinta. Sannan da inda yake. Wani lokacin ma har wato date of birth ɗinsa tana iya nunawa. Ya danganta da yanayin yanda suka baka dama ka yi amfani da shi wannan Truecaller bot ɗin. Saboda haka wannan ita ce hanya da za ku bi domin ku gano bayanan number a ɗan taƙaice idan an kira ku da ita, ko kuma idan kuna so ku gano na number. Ina fatan an ji daɗin wannan bidiyo. Kada a manta a yi liking, a yi sharing domin wasu ma su amfana. Amma kuma wannan bidiyon mun yi shi ne domin ilmantarwa, ba don ka san bayanin wani ba kuma sai ka ɗauka ko kamar wani barazana ko dai wani abin haka dai wanda bai dace ba. Ina fatan an fahimta. Na gode.